Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da a ciki muke ci gaba da karanta littafin Ba a Raba Hanta da Jini, wanda Jamila Ibrahim na Bature ta wallafa. Kuma idan masu aro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Sakina ta same ni a ɗaki ina nazarin wani littafi don in rage wa kaina kaifin raɗaɗin damuwar da ke cikin zuciyata. Ta ce mun, na gaya wa momi ni ma ba na son taron bikin a kaina haka. Sai momi ta ce a'a, in je a yi duk abin da ya dace a yi, duk wanda ya tambaye ni in faɗa masa cewa gini ne ba a ƙarasa muku ba. Yanzu umma ba za ki haƙura ba? Ki haƙuri Safiya, ban taɓa tunanin kina da abin da za ki ɓoye mun ba. Kin riƙe damuwar ki ke kaɗai, kin ƙyale ni, kin rabu da ni. Sai ta fashe da kuka, tana cewa ni kan ba ni da ‘yar uwar da tafi ki, amma ke na san kina da wacce tafi ni. Na riƙe ta, ta riƙe ni, muna kuka tare. Muka ɗan yi kukanmu na ‘yan mintuna, sannan na share hawaye na, na dinga ba ta haƙuri, ita ma ta haƙura. Hakika ba ni da ‘yar uwar da take kamar Sakina. Shawarar mu ɗaya tun da muka tashi, ba mu taɓa munafuntar juna ba. Yadda Sakina take so na, ko ɓacin raina ba ta so, ko ya na yi fushi da ita ta dinga bani haƙuri kenan, ni ma kuma haka nake mata. A haka momi ta nuna mana, aka yi sa'a kuma muna son junanmu. Na yi kamar in labarta mata abin da ya faru a tsakanina da yayanta Yusuf, sai kuma na fasa. Kawai da na yi tunanin cewa in na gaya wa Sakina zan rage masa girma a wajenta, kuma na zuban masa da mutunci. Sai na ce mata zan gaya miki komai Sakina, amma ba yau ba. Yanzu dai ki tashi mu shirya mu je mu yi rabon IV da ankon. Ta ce min to. Ran lokaci muka yi ta yin komai. To, ranakun Litinin da Talata aka yi wa Sakina jere, ranar Alhamis aka yi wa Sakina launching party, ranar Juma'a kuwa aka yi yinin biki. Bayan la'asar 'yan police band suka zo, a nan dai cikin harabar gidanmu a nan aka yi hidimar bikin 'yan mata da amarya da 'yan uwa da abokan arziki. Ana tsaka da cashewa Ahmad Ango suka shigo da shi da abokanan shi, suka yi ta sakin naira suna yi wa amarya da ango liƙi. Cikin hikima gwaggo amarya ta fidda Sakina, aka je aka canza mata kwalliya aka dawo da ita. Nan fa ango ya ringa falla kuɗi yana ta zubawa amarya. Cikin hikima wani abokinsa ya zo ya janye shi. A karo na uku aka sake canzawa amarya kwalliya. Gaskiya angon nan yana ji da amarya. Hakan nan abokanan shi sun yi masa kara. To bayan angwaye sun tafi, iyayenmu suka yi tasu hidimar likin. Muna tsaye da gwaggon yaka sai wata ƙawanmu Zulai Yusuf ta tsaya ta ce mun, Safiya, wannan yayarki ce? Na yi dariya, gwaggo ma ta yi dariya. Na ce ma Zulai, wannan fa mahaifiyata ce. Zulai har ta ji kunya, ta rufe fuskar tana jin kunya, ta tsuguna ta gaida gwaggona. Gaskiya gwaggo tana da kyau da kyan jiki, bare kuma in ta ɗauki kwalliya babu mai cewa ita ta haife ni, sai dai a ce yaya ta ce. To ranar Asabar ƙarfe 4 aka kai amarya, da daddare aka yi dinner party, ba a ɓata lokaci ba ƙarfe 9 aka fara, 11 aka tashi. A nan na harhaɗa kan 'yan ƙannenmu muka sami mota ɗaya aka kawo mu gida. To fa bayan bikin Sakina damuwa ta ƙare mun yawa na takaici da rashin Sakina. Na rasa Usainata wadda tun da muka taso tare komin mu ɗaya. Abin duniya ya taru ya kanai ne, na rasa abin da ke mun daɗi a duniya.
Sakina ta yi aurenta ta huta, ba ta da matsala sai ni Safiya. Na fashe da kuka, na yi kuka, na yi kuka mai yawa. Sai da na yi ya ishe ni sannan na saurara wa kaina. Babban abin da ya fi damuna, na kasa cire son mijina daga zuciyata. Na yi addu'ar, na yi addu'ar ya fitan mun daga rai, in share shi a babin rayuwata, in manci da shi da sunan mun taɓa haɗa so da ƙauna a tsakaninmu, amma ina, abun ma kamar rura wutar son shi ake min a zuciyata da ɓargon jikina. Abu na biyu kuma shine na kasa yin haƙuri in share ɓacin ran da ya haddasa min, saboda me yake hulɗa da matan banza. Ai da na tuna wannan abun sai in ji ta yaya zan zauna da shi ya dinga haddasa min ɓacin rai da baƙin ciki. Haba ya Yusuf, ka san kana da waɗansu halaye, to me yasa ka ɗauke ni ka kai ni na ganarwa idanuna? Ai da ka sani ka ɓoye min, da ba ka bani na sani ba. Ya Yusuf, ina gudun ka ne saboda wannan halin naka. Zama da mai irin wannan halin haɗari ne, haɗari ne babba. Ba fa son ka ne ba na yi ba, a'a, ina dai ƙyanƙyamin mai zina ne. Zancen da nake yi da zuciyata kenan. A'a Ummi, ke ma dai ai da kin saurara kin ji bayanin sa kika ƙi sauraron shi. Da kin saurare shi ƙila ma da kin samu salama, amma kika ƙi. Haba Safiya, mutum ai ajizi ne. Allah ma idan kai mishi laifi ka nemi gafara sai yana sauraron ka. Na bawa kaina laifi a nan wajen rashin sauraron bayanan nasa. To ma da na ce ya sake ni, ina da tabbacin halin wanda zan aura? Ko haka zan zauna ba zan yi aure ba? To dama lafiyayyen mutum ɗan shekara 30 ga gida shi kaɗai ɗinsa ba mata, in ba kiyayewar Ubangiji ba ai dole haka ta faru. To mazan ma ai ba dukka ne waliyai ba, haka ma akwai masu kare kan nasu, wasu kuma sukan yi shashancin kafin su yi aure, da sun yi aure kuwa shi kenan sun tuba sun daina. Sai natsuwa da kamun kai da tsoron Allah da tuba zuwa gare shi. Da yawa kam aure yana sanya musu natsuwa da kamun kai da hankali. Da ma na saurare shin ƙila alkawari zai yi min cewar ba zai ƙara ba. Ni kaɗai na san abin da nake ji a zuciyata game da Yusuf. Ni kaɗai na san ƙololuwar inda na kai shi a zuciyata. Tun bayan da aka ɗaura mana aure sai ƙaunar ta ƙaru ninkin ba ninkin, yadda jini yake gudu a cikin jijiyoyi haka soyayyar shi take mun a cikin jikina. Dama ni ban taɓa yawa wani namiji soyayya ba sai shi, shi kawai na taɓa so. Gashi ya ce min in har ba mu shirya ba tsawon wani lokaci, to shi ya tabbatar lokacin zai bar ƙasar nan. Ya kuma ce ba zai sake ni ba. To haka zan yi ta zama da auren shi a kaina? Can wata zuciyar ta dinga shawarta ta a cikin kunnuwa na ake gaya mun, ke Ummi, ki rabu da Yusuf, ki haƙuri da shi, in so cuta ne haƙuri ma magani ne, ina dalili, ki haƙura da auren mazinaci. Bana yin wani isasshen bacci da dare, sai dai ma da safe ne nakan samu in yi bacci. Yau kwana 4 da gama bikin Sakina na ji na tsani zaman gidan. Ban taɓa jin haka ba. Tun da na tashi ban taɓa tsanar zaman gidan ba sai a wannan lokacin. Na niyyar in gudu in koma gidanmu ya kasai, sai na ga in na yi hakan ban kyauta ba. Na kuma taɓa zumuncin da na tashi na ga ana yi. Wasu ma na iya ɗora zargi a kan iyayena a ga laifinsu, In ma na koma ya kasai sai na ɗauki alhakin iyayena. Na san goggo ma sa ni za ta yi a gaba ta yi ta yi mun kuka. Na shirya kayana cikin wata babbar jaka ta ɗaukan min kaya kala 15 na aji. Na je na tambayi momi izini in ta yadda zan je gidan Goggo Hajiya Rabi in yi mata kwana 2. Ta ce min ba matsala, ki je mana ummi. Na ce to momi na gode. Ta ce min in kin shirya Hafizu na nan kafin ya fice, bai daɗe da fita nan ba. Na je na yi wa Goggo amarya sallama, ta ce ummi dan Allah kada ki wuce jibin. A zuciyata na ce ai ni na tashi kenan. Dama dai ba bakon abu bane zuwa gidan Goggo Hajiya Rabi ni da Sakina mu yi mata kwana 2 ko 1, don haka da momi da Goggo amarya ba su kawo komai a ransu ba. Muka shiga gidan Goggo Rabi ni da yaya Hafizu ya shiga ya gaishe ta. Bayan ya tafi ne muna ta hiranmu ne da Goggo Rabi. A cikin hiran ne na ce mata Goggo na fa dawo nan wajen ke da zama, karatu na zan yi, makaranta zan ci gaba. Goggo ta ɗan yi dum kafin ta yi wani murmushi da ya fi kama da yaƙi. Ta ce min Hajiya kenan, ki zauna a wurina, auren naki fa, koko mijin naki ne ya tsara miki hakan? Na yi shiru ban yi magana ba. Ta ce ke da kike da aure Hajiya, ai duk hakinki ya koma wajen mijinki, sai fa yadda ya tsara miki. To ma yaushe kuke nufin tarewa ne? Na ce to ai gogo auren ne ya samu matsala. Ta yi min kamar bata san komai ba. Ta ce min subhanallahi, matsala kamar yaya? Wace irin matsalar? Aka ce gini ne ba a ƙarasa ba. Sai na sami kaina ba ni da abun da zan ce mata. Ta ce min gaya min mana ummi na, ke da ba ku zauna tare ba, to me zai zame muku matsala? Na ce to gwagwa ma rabuwa za mu yi. Wace irin rabuwa Hajiya? Ta faɗa cikin sauri, irin abin ya dake zuciyarta. A'a, don Allah a bar maganar rabuwan nan, kada ku tona mana asiri. Kun samu munna da farin ciki yadda kuka haɗa kanku da ƙaunar juna ba tare da mun haɗa ku ba? To me yasa kuma za ku yi mana haka? Sai na lura gwaggwana share hawayen da ya gangaro mata. Hankali na ya tashi. Na ce ni kan gwaggo in dai kuka zan dinga sa ku gara in tafi. Ki je ina? A mai zaman mu Hajiya, na daina kukan. Gwaggo ta share zancen bata kuma ƙare min shi ba. A zuciyarta kuwa cewa take yi duk hanyar da za ta bi, insha Allahu za ta bi ta ga ta gyara wannan auren da ya samu tangarɗa. Ta yi niyyar ba za ta bari karaya ta samu auren ba. To haka gwaggo ta jani a jikinta sosai, ta ƙi tabbanni in zauna. To masu haro, bar mu tsaya a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Muna maraba da sharhi, shawarwari ko ra'ayoyinku a dandalinmu. Kamun zuwan shiri na gaban nake cewa assalamu alaikum.